Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata. Babi na 12. Ba a fi minti 2 ba ta zo da alluran masu uban tsayi guda uku. Ta miƙa mai. Hannu na rawa ya amsa ya zuƙe ruwan a sirinji ya kama hannun Mama na dama. Ya yi mata ɗaya. Sannan ya kuma yi mata guda ɗayan a hannun hagu. Ɗayar kuma ya ajiye ta daban. Sai da ya tabbatar komi ya yi normal sannan ya ɗauki box ɗin shi ya nufi fita waje. Ki ɗauki ƙaramin drip ki saka wannan injection ɗin a ciki, a ɗaura mata. Sannan ki kula da ita sosai, masu heart attack ba sa son hayaniya. Ya ƙarasa cikin ofis ɗinsa. Abin da ya ba sa mamaki ganin Asiya tana ta sharar barcinta a saman kujerar da ya ɗora ta a ɗazu. Tausayi yarinyar ta ba shi, sabida a tun kallon shi na farko ga idanuwanta, ya gane tana ɗauke da lalurar sikila ne. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa cikin restroom ɗin da ke cikin ofis ɗin tare da ɗauko jaket ɗin shi ya lulluɓa mata. Komawa ya zauna yana facing ɗinta. Tarin fayil ɗin da aka kawo mai ya jawo yana dubawa. Yau yana da duba marasa lafiya sosai, wanda ba ya jin zai soma aiki a yanzu har sai wajen ƙarfe 12. Kafin ya tashi ya nufi wajen ƙaramin firij ɗin da ke ofis ɗin. Buɗewa ya ɗauko coke da biskit ya koma ya zauna. Ya ɓalla murfin coke ɗin yana kora lemun yana aikin shi hankalin shi kwance. Tana kammala fitsarin ta wanke ƙafafuwanta waje ta fito. Amma ikon Allah sai kanta ya juyo ta ɗayan ɓarin, wanda ba ta kawo ba, nan suke ba. Sai da ta shiga ciki sannan ta ga bambanci. Ashe ɓangarori ne da asibitin da yawa. Ba ƙaramar wuya ta ci ba kafin Allah ya sa ta gane inda suke ɗin. Abin da ya ba ta mamaki da ta ga wajen da ta bar su Asiya wayan babu kowa. Tunani ta yi, ko layi ya zo kansu tunda ba ta ga mutanen da ta bari a wajen a ɗazun ba. Zama ta yi a kan kujerar tare da rafka uban tagumi. Tana baza idanuwa, ganin Mama da Asiya ko daga ina za su ɓullo. Zaman minti ɗaya har kusan awa babu Mama bare Asiya, sai wata zuciyarta ta ba ta shawarar ta tambayi mutan wajen mana, ko ta ji ina su Maman suka yi. Tashi ta yi tsam ta nufi wajen masu cike fayil ɗin da ke kallonta. Sallama ta yi musu tana tambayar su, ko sun ga inda mamanta ta yi da wata 'yar farar yarinya marar ƙiba. Cikin sauri ɗaya daga cikinsu ta ce, "Oh Allah sarki, ai suna sama. Ɗazu na ga an hau da ita sama amma ban san wane ɗaki ba ne ba, sai dai ki hau ki duba." Ta faɗa tana nuna mata step ɗin benen. Da sauri wannan wacce ta yi mata kwatancen wajen ba da kati ta juyo. Ayya, ai na ga oga ya ce a kai masa ita sama, gaskiya matar ba ta da lafiya sosai. Ko wadda fa wannan yarinyar ta yi ta ihu tana neman taimako daman mamanki ce? Ai kam ki yi sauri. Kan Faltum ne ya soma juyawa kafin ka ce kwabo ta yi wani irin tsalle. Ta juya a guje ta yi hanyar benen ba tare da ta tsaya jin mai za su faɗi mata ba a ƙarshe. Da ƙarfinta take taka step ɗin benen, kuka take kamar za ta shiɗe, wanda yake fita ƙasa-ƙasa. Ta kai takun ƙarshe wanda za ta ƙarasa reception ɗin kamar an hankaɗa ta. Ta tafi luwu ta kifa kif a wajen, wanda ƙarar faɗuwar tata ya karaɗe ilahirin wajen. Abinka da rufaffen waje, inda Allah ya taimake ta babu kowa wajen, sai dai ƙarar ƙofar da ta ji alamun buɗewa. Rintsa idanuwanta ta yi ta yi flat a wajen tana kuka biyu, sabida azabar da ƙugun take mata. Ta jima a wajen tana kuka domin ta kasa cikakken motsi ma, bare ta iya miƙewa. Babu abin da take faɗi sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin ƙaddara ce? Yanzu idan ta ji ciwo wa zai rinƙa nemo musu abinci, ita kwance Mama kwance, ga Asiya ba cikakkiyar lafiya ba. Ɗumin tattausan hannun da ta ji a gadon bayanta shi ya dawo mata da dukkan tunaninta. Idanuwanta a rufe yake, wanda bata ida buɗa shi ba har sai da ta ji alamun wanda ke tsaye a kanta ya ɗago ta. Da sauri ta ware idanuwanta ta sauke a kan kyakkyawan farin hannun da ke gefenta, kafin ta rairayo ta a ɗaga ta cak. Ya nufi ofis ɗin shi da ita. Gudun kada Asiya ta farka ya sa ya shigar da ita cikin restroom ɗin shi. Bai dire ta a ko'ina ba sai a saman madaidaicin gadon shi na hutawa. Tsayawa ya a tsaye a kanta tare da zuba dukkan hannayen shi cikin aljihun wandon shi.
Lumshe idanuwanta ta yi, ita kaɗai take jin azabar da waist ɗinta ke mata. Amma burinta bai wuce ta je ta ga a wane hali mamanta ke ciki ba. Da wani irin zafin nama ta miƙe idanuwanta a rufe luf, haka take ƙoƙarin fita daga ɗakin. Caraf ta kuma jin hannu a waist ɗinta ya riƙo ta tamau, ya ɗora kanta saman ƙirjinsa. Bakinsa ya kai daidai saitin kunnenta. Sai yanzu kika gama iskancin naki kika san da mahaifiyarki a nan? Har abada ba za ta manta muryar shi ba, duk da a ɗazun ba ta yi tunanin shi ɗin ba ne. Da sauri ta ja da baya tana watsa mai kallon uku saura kwata. Idanuwanta tsaye a kansa kamar yacce nasa ke tsaye a kanta. Ɗage mata gira ɗaya ya yi tare da kanne idanuwan shi, wanda hakan ya zame mai ɗabi'a. Yes, kina kallo na da baƙin fuskarki ko ba ke na gani ɗazu ba? Shi ma kin je ya gama ƙwaƙule ki ne? Wani irin kuka ne ya kubce mata. A ina ya gane ta haka? Sharrin da zai mata kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni ba 'yar iska ba ce, kada ka ƙara jifa na da wannan furucin. Kai me yasa azzalumi ne wai? Ta faɗa murya cikin kuka. Da sauri ya nufo ta, ji yake kamar ya shaƙe ta. Ko ina ya ga wannan baƙar fuskar nata ba zai kasa shaida ta ba. Tun da ya raɓi jikinta ya kasa samun natsuwa, gaba ɗaya wani mahaukacin feeling ke ji tamkar ya yi hauka. Ni ne azzalumi? Sharri ne miki ba ke na gani ɗazu ba? Don rashin imani kike tsaye da namiji kin bar ƙaramar yarinya da babarki, sabida jarabarki da ta yi miki yawa. Baya take ja tana mayar da numfashi. An gaya maka kowa ma irin ka ne? To idan kai ɗan. Bai bari ta idar da zancen ba ya kamo ta ta faɗa saman ƙirjinsa. Kwantar da ita ya yi a saman gadon sannan ya koma ya tsaya a kanta. Ya ɗora hannun shi a saman belt ɗin shi. Wani irin zare ido Faltum take tana matsawa baya, tare da takura jikinta waje ɗaya kamar mai jin sanyi. Nufo ta yake yana naɗe hannun farar rigar shi ta ciki. Daga tsayen ya rankwafo da kanshi daidai saitin wuyanta ya fesa mata ɗumin bakin shi. Lumshe idanu ta yi tana wani irin sakin ajiyar zuciya. Tsaki ya ja mai ƙarfi. An dai ji kunya kwartuwa kawai. Kin ɗauka wani abin zan maki? Ya faɗa da ɗan ƙarfi kaɗan yana dariyar gefen baki. Allah ya sawwaƙe na ƙara haɗa jikina da kai. Ya faɗa yana jefa mata shu'umin kallo. Duk da tsoron shi da take ji bai hana ta tanka mai ba. Ai ba a kwartuwa ɗaya sai dai kwarto da kwartaye. Ta ja tsaki. Ya hasala, zuciyar AK. Bayan rashin aji da kamun kai har da ƙarancin kunya. A iya tashinsa ko kallo ya yi wa mutum yana shiga taitayinsa. Amma wannan yarinyar idanuwan shi take kallo take mai wannan ɗanyen kan. Yarinya ƙarama, ƙaramar ma baƙar fata, wacce baya da ra'ayi a tsarin shi. Cikin mugunta ya ɗora hannun shi saman waist ɗinta inda ke mata ciwo yake murzawa da ƙarfi ta sa ƙara, tana cakumo shi. Allah ya saka min mugu azzalumi. Abin da take iya faɗi kenan da muryarta da ta dasasshiya, wacce ta ci kuka har da majina. Ya jima yana ba ta wuya a ƙugun nata kafin ya hankaɗa ta ya fice daga ɗakin. Kuka take da iya ƙarfinta, gaba ɗaya fuskarta ta gama jiƙewa da ruwan hawaye da na majinar azabar. Ga wani irin zafi da waist ɗin nata ke mata kamar zai ɓalle ya faɗo. Allah ya isa ta fi cikin kwando take mai kamar babu gobe. Kafin ta miƙe da ƙyar tana rintsa idanuwanta. Komawa ta yi ta zauna tana ‘yar ƙara kaɗan jin yadda waist ɗin nata ya ƙara amsawa. Ƙafarta ta riƙe gam. Na shiga uku ni Faltum, yaya zan yi na fita daga wannan tarkon na wannan azzalumin, wayyo ƙafata. Ta faɗa cikin kuka. Turo ƙofar shi a karo na biyu ya sa ta kama bakinta ta kulle gudun muguntar shi. Amma a ranta tana ce masa mugu azzalumi. Kallon hannun shi ta yi da idanuwanta, ɗauke hannun nashi yake da robar man zafi da wata 'yar ƙaramar kwalba kamar ta magani. Tsayawa ya yi ƙerere a gabanta, yana jefa mata wani irin kallo mai kama da na rainin hankali. Kafin ta ji dirin muryar shi a cikin kunnenta. Malama, tashi na ga wurin na baki magani ki bar min waje tun kafin ki saka ni tashin zuciya. Murguɗa mai baki ta yi ba tare da ta motsa ba. Kar na kuma maki magana fa, ya faɗa a ɗan tsawace. Tura baki ta gaba tamkar tana gaban mamanta. Wai ni miye ruwanka da ni? Duk ka bi ka takura wa rayuwata, ni ka rabu da ni.
Ta faɗa tare da zaro mai idanuwanta da suka ɗan yi ja na alamun ta ci kuka da su sun ƙoshi. Rintse idanuwansa ya yi tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Wani irin ɗan iskan murmushi ya saki na rainin hankali kafin ya zura maganin cikin aljihunsa. Ok, ai shi kenan, ba a dole, tashi ki tafi, Allah ya sawwaƙe. Ya faɗa da siga biyu. Tashi ta yi cikin ƙarfin zuciya, shi kuma ya koma mazauninta wato gefen gadon ya zauna. Yana kallon bayanta yadda take takawa sannu a hankali kamar mai tsoron taka ƙasa, wanda ba wani abun ne ya sa ta yin hakan ba face zafin da ƙugun nata ke mata. Zaro wayar shi ya yi mai azabar kyau da tsada yana dubawa. Taku ɗaya, biyu, uku ta yi wata irin zabura ta dawo baya da sauri. Ta zube mai a jikinsa, tana mayar da numfashi wanda tsabar zafin da ta ji ne ya sa ta hakan, ba tare da ta shirya ba. Ajiyar zuciya ya saki a take kuma ya mayar da hannun shi ta faɗi ƙasa, ta ce tas, gilas ɗinta ya tarwatse. Amma ga mamaki ko duban wayar bai yi ba illa ma jawo ta da ya kuma yi zuwa tsakanin cinyar shi. Ya saka hannu ya ɗago ta ya manna kanta da faffaɗan ƙirjin shi. Ya saka ɗayan hannun ya kamo haɓarta, wanda hakan ya ba wa ƙwayar idanuwansu damar sarƙewa waje ɗaya. Kallonta yake cikin wani irin yanayi, daman a cikin baƙaƙen mata ma akwai masu kyau? Bai taɓa lura da wannan ba sai yanzu, domin shi duk iya tunanin shi mata baƙaƙe ba su da wani kyau, bare a zo ga batun ɗaukar hankali. Sosai ya shagala da kallon zagayayyiyar fuskar tata, wacce ta cika da kwantaccen gashin da ya ƙara ƙawata mata ita. Ya yi wani irin ɗan banzan kyau mai kwanciya a zuci. Gajiya ta yi da kallon nashi ta kau da kanta tare da lumshe idanuwanta. Hancinta yana shaƙar ƙamshin mayen turaren shi da ya manne mata. Tura ta yi bayan shi wanda hakan ya ba ta damar kwanciya a gadon kafin shi ya tashi, tare da ɗauko maganin daga aljihun shi. Murmushi ya sauke mai sauti cikin gadara ya ce mata, "Gyara baby na shafa miki." Daga kwancen ta ce mai, "Ni fa ba baby sunana ba, kada ma ka kuma ce min haka. Da girma na sai ka ce bebin roba." Dariya ya ƙunshe, "Ko ma meye sunan naki ba damuwata ba ne. In ba baby ba mai za a ce miki, duba ki ga fa, kamar yarinyar goye." Takaicin rainin hankalinsa ne ya hana ta ƙara furta ko kalma ɗaya. Miƙo mata na shafawar ya yi yana daga tsayen. "Amsa ki shafa a inda ke maki zafi." Ƙin amsa ta yi sai can kuma ta ce mai, "Ƙaton gardi da kai a tsaye a kaina zan shafa mai." Ya ji zafin maganarta amma sai ya danne tare da ce mata, "Ko ma dai meye amsa ni ki shafa ko wallahi na shafa miki." Ya faɗa fuskar shi babu alamun sassauci a tare da shi. Ba ta yi motsi ba. Hakan ya ba shi damar gyara hannun rigar shi tare da ɗora gwiwar shi a saman gadon, yana ƙoƙarin buɗe robar. "Please zan shafa don Allah." Ta faɗa tana ja da baya. Tana zubar da ƙwalla wannan wani irin mutum ne? Daga haɗuwa zai zame wa rayuwarta garari. Miƙa mata ya yi tare da sauka ya koma ya ja baya yana kallon ta. "Ka fita zan shafa." Bai kalle ta ba sai ma sunkuyawar da ya yi ya tattara wayar shi tare da zura ta a aljihunsa. Hannun shi ya naɗe a ƙirjinsa yana kallon ta. Ta cikin hijab ta ɗage rigarta tare da buɗe maganin ta lakato ta shafa sosai. Tana rintsa idanuwanta. Har ta kammala bai ɗauke idanuwan shi a kanta ba. "Ki saka hannu ki shafa sosai yadda zai bi jikinki. An jima kaɗan ki iya taka wurin, ki yi sauri ina da uzuri sauri nake." Bata kula shi ba ta wurgo mai robar babu ko godiya ta juya mai baya. Tana ƙunƙunin jikinsa ko nata zai dinga mata shishshigi cikin lamuranta. Ina ma ruwansa da ita ko ta kasa tafiyar. "Kin raina ni baby, ni tsaranki ne?" Ta ji muryar shi a daidai saitin wuyanta. Duk da hijabin da ke jikinta bai hana ta jin ɗumin bakinsa ba. Haka nan bai hana ta jin wani irin yanayi a jikinta ba. Hannun shi ya ɗora a gadon bayanta ya janyo ta jikinsa, kafin ta ji saukar tafin hannun shi a wajen da ta ji ciwon, wanda take zaton buguwa ce. Shafa wajen yake yana ƙoƙarin ɗage mata rigar da ke jikinta. Da sauri ta ƙanƙame shi ta cusa kanta a cikin ƙirjinsa, tana goga ƙirjinta a nasa. Wata irin zabura ya yi tare da ƙara murza waist ɗin nata sosai, idanuwansa a lumshe yana sakin zazzafan huci. Kuka ta sakar mai ƙasa-ƙasa tana ƙara goga jikinta a cikin ƙirjinsa tana cewa, "Wayyo don Allah likita ka bari da zafi." Ta ja maganar tana sakin kuka. Bai kula ta ba tsawon minti 5 yana murza mata, sai da ya tabbatar ya bi jikinta sannan ya ɗago ta. Yana kallon yadda fuskar take ɗigar da ruwan hawaye. "Baby zafi ko?"
Harara ta ɓalla mai a zuciye take ƙoƙarin juya mai baya. Caraf ya riƙe haɓarta. Mace ba ta juya min baya ko a Indiya bare baƙar fata, ki kama kanki. Haushi maganar tasa ta bashi, amma ba tashi take ba a yanzu, ta ƙugunta take. Tsira mata mayen kallon shi yake kafin ya ɗago hannun shi guda ya share mata hawayen da tafin hannun shi. Tsintar hannun shi ta yi a saman leɓenta na ƙasa yana wasa da shi, kafin ya haɗa fuskar su waje ɗaya yana goga mata tsinin hancinsa a saman nata hancin. Leɓen shi ya saka a kan nata yana goga mata, tare da fito da harshen shi ya ɗan lashi saman nata leɓen kaɗan. Kamo ta ya gaba ɗaya tare da ɗora bakinsa saman nata. Cikin dubara ya kamo tattausan harshenta da nasa harshen, ya soma tsotsa sannu a hankali. Hannun shi ya ɗora a saman hijab ɗinta tare da kamo breast ɗinta daga cikin hijabin, yana yamutsa su cike da wani irin salo. Fitar mai da zazzafan numfashi take a cikin fuskarsa, gaba ɗaya jikinta rawa yake, ga wani azababben shauƙi da hakan ke haifar mata da shi. Ya ɗauki tsawon minti 10 yana romancing ɗinta, sai da ya samu natsuwa sannan ya jingine ta da filo ya miƙe tsaf, hannun shi dafe da gaban rigar shi. Ya buɗe ƙofar toilet ya shige. Sai da ta jima tana mayar da numfashi, gaba ɗaya ya gama kashe mata jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa a fili. Wannan wani irin jaraba ne? Tun ranar da ya raɓe ni na kasa samun natsuwa. Har yau ban ji jikina kamar da ba. Sai da ya kuma haɗa ni da jikinsa, wayyo Allah! Ni ba 'yar iska ba ce, ya Allah kada ka jarabce ni da faɗawa halaka. Ta faɗa cikin dauriya. Da sauri kuma ta dira daga gadon a daddafe ta bar ɗakin. Cikin kasala ta nemi ɗakin da aka kwantar da Mama ta shiga. Har yanzu Mama bacci take. Extra bed da ke gefen Mama ta hau ta zauna tana mayar da numfashi. Tabbas ta san ta ci gaba da zama waje ɗaya da wancan, to fa za ta iya faɗawa halaka da tarkonsa. To meye mafita? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya, za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.